Lillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwan namu da barka da sake saduwa a wannan aji mai albarka domin ci gaba da karatunmu na ilimin rabon gado a cikin wannan littafi mai albarka, Matanin Rahbiyya. Ba mu gushe ba, har ila yau muna a cikin magadan farali. Mun karanci farali na farko, wanda wato shine nisifi, sai mai bi masa rubu'i, sai mai bi masa sumuni, sai mai bi masa sulusani, sai mai bi masa sulusi. A yanzu muna a cikin magadan sulusi, farali na ƙarshe daga cikin waɗannan farali guda shida. A cikin magadan sulusi kuma mun karanci uwa da uba da sharuɗansu da kuma misalai da muka buga a kansu. Daidai da wannan lokaci mai albarka za mu ƙarasa gaba. Magaji na gaba shine wato uban uba. A tsarin rabon gado sukan kawo wannan istilahi cewa uban uba a madadin kaka saboda dalili. Dalilin haka shine idan ka ce kaka, ya shafi mahaifin ubanka, ya shafi mahaifin ubansa, ya shafi mahaifin ubansa na sama. To amma a babin ilimin rabon gado akan tantance saboda a gane wato wanne daga cikinsu ake so, wanne daga cikinsu ne muradi, wanne daga cikinsu ake nuni. Ina fata an gane. Domin yanzu idan ka ce wato uban uba, abin da yake nufi ubanka, uban da ya haife shi, shine wannan kaka, saboda wato a nan sunan shi dai kaka, jadd. Idan ka zo kuma ka ce uba, uban uba, kaka a nan shine na farkon nan. Kaga a nan misali ga ubanka, mahaifinka shine wannan na ƙarshe, ga ubansa a nan. Shi wannan kaka naka na farko, ubansa shi kuma ɗin kaka ne a gare ka, shi ma ɗin kaka ne a gare ka. To kaga a nan shi mu ce har ila yau shi ma sunan shi jadd, kaka. Idan ka ƙarasa gaba ka ce uba, uba, uban uba, mahaifinka shine wannan, kai mai magana, mahaifinsa shine wannan, kakanka kenan na farko. Shi ma mahaifinsa shine wannan, kakanka kenan na sama. Shi ma mahaifinsa shine wannan, kakanka kenan na wato sama ƙololuwa. Ina fata an gane. Shi ma ɗin sunan shi kaka. To wannan shine dalilin da yasa wato a ilimin rabon gado malamai sukan amfani da wannan istilahi cewa uban uba. Ai dama kowane ilimi na da mustalahat ɗinsa. Shi kaji an ce da kai mustalahatul fardiyya, wato wasu ɗaiɗaikun kalmomi ne da ake amfani da su wanda wato suna da ma'ana wato a harshen Larabci, amma idan ka sake dawowa a ilimin da ake magana sai ka samu ma'anan wannan kalima ta sha bamban da ma'anan wannan kalima, wato abin nan, ma'anan kaliman da kuma muradin kaliman a ilimin da ake magana, abin nan ma'anar ta sha bamban da wato abin nan ma'anarta wato abin nan a harshen Larabci. Ina fata an gane. Yanzu kamar misali wato a ilimin rabon gado akan zo a ce fariq. Idan aka ce fariq, ka ce équipe. A harshen Larabci ma'anan shi wato équipe. Da an ce équipe kuma wato ga gama garin mutane, kowa da kowa na ɗaukan wato équipe ne na ƙwallo. Za a buga ƙwallo, équipe kaza da équipe kaza, shine wato abin nan fariq. To amma malaman gado idan suka yi zancen fariq, wato suna nufin wato abin nan wato wani adadi na jama'a, wani adadi na jama'a. Kamar misali in ce wato abin nan mutum ya auri mata uku. Yanzu misali idan ya zan babu, sai mu ce ya rasu ya bar mata ta farko, ya bar mata ta biyu, Ya bar mata ta uku. Yanzu waɗannan su ake cewa fariquz zawjat. Wato fariquz zawjat ai ba équipe ba ne na ƙwallo. Wato dan dai a gane, saboda akwai dalilin da yasa suka ba su wannan suna. Waɗannan su ne fariq. Yanzu misali mutum ya rasu ya bar ɗa, ya kuma bar ɗa, ya bar ɗa, sai mu ce fariqul abna, wato équipe na 'ya'yan da ya bari. Saboda me ake sa musu wannan suna? Saboda wato abin nan, tsarin rabon gadon ya je wato a cikin sauƙi. Idan kuma mutum ya so ya yi ishara zuwa ga baya, akan gane a cikin sauƙi. Ina fata an gane. To a nan misali, wato istilahi ne na abin nan, malaman rabon gado ba sa yawan amfani da wato abin nan, kalman jadd, kaka, kai tsaye, saboda kakannin na nan iri daban-daban. Yanzu sai su yi amfani da wato abin nan, uban uba ko uban uban uba, kamar yadda wato a baya, ko da yake ba mu yi wannan bayani ba, akan ɗa sai a ce da kai ɗan ɗa, wa ake nufi? Jika. Idan aka yi zancen jika, jikokin na nan iri daban-daban, to wa ake nufi daga cikinsu? Amma da ka ce ɗan ɗa, an san jika ne na kusa. Ɗanka, wato ɗan da ya haifa shine wato jika. Ɗan da ya haifa shine wato jikan da ake nufi. Ina fata an gane. Ɗan ɗa. Idan kuma ka ƙarasa gaba, wato zuwa ƙasa, ka ce ɗan ɗan ɗa, har ila yau wato a abin nan ilimin rabon gado akan gane wani ɗa kake nufi. Saboda idan aka zo wato abin nan rabo, wato komai ya zo a cikin sauƙi. Ina fata an gane. Amma da ka ce wato jika, ka kawo gamammiyar magana, wato ba a san wani jika kake nufi daga cikinsu ba. To saboda haka abin nan, magajin da ke gabanmu shine uban uba, wato kaka. Uban uba, wato kaka. Yanzu misali ma, kamin in zo akan wannan, mun zo akan ita abin nan uwa, ba zan so sauri, mun zo akan ita wato abin nan kaka mace. Wato uban uba shine kaka. Yace shi kaka akan gadar da shi sudusi da sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na farko, samuwar wato ɗa. Idan kuma aka yi zancen wato abin, samuwar wato far'i, idan aka yi zancen far'i ya shafi wato ɗa da ɗan ɗa da ɗan ɗan ɗa zuwa ƙasa, ya shafi wato matansu da mazansu, wato bint, binti ibn, bint ibn ibn, ya shafe su. Wato wannan shine sharaɗi da farko. Akan baiwa uban uba, wato kaka, sudusi idan ya cika wannan sharaɗi. Sai kuma sharaɗi na gaba, wujub ko adam wujud ab adna. Adam nan zaka kawo adam, adam wujud jadd wato adna. Nan sai mu ce adam, rashin samuwar wato uba mafi kusanci zuwa ga uba, wato rashin samuwar uba mafi kusanci zuwa ga mamaci. Wayannan su ne sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, wato samuwar wato far'i, su ne ‘ya'ya, ko ɗa namiji ko mace, kuma da wato rashin samuwar uba da ya fi kusanci zuwa ga mamaci. Yanzu misali, da zan ce mutum ya rasu ya bar uban uba. Da mutum ya rasu ya bar uban uba, sai mu ce za a ba shi dukiyar ne gaba ɗaya ta'asiban bin nafs. Mutum ya rasu ya bar kakansa, uban ubansa, dukiyar gaba ɗaya za a tattara a bashi ta'asiban. Ina fata an gane. Wato abin nan mafi kyau sai mu zana abin nan ainun ta'asiban, za a bashi dukiyar gaba ɗaya saboda shi kaɗai ne. Amma da mutum ya rasu sai ya bar wato ya bar ‘yarsa mace, ya bar uban uba, a nan sai mu ce ita ‘yar za a bata nisifi, saboda tana daga cikin magadan nisifi da sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, adamul mu'assib, rashin mu'assibi, shine wato ɗa da yake daraja wato daidai da ita. Sai kuma sharaɗi na biyu, rashin samuwar mushariki, ita ce ‘ya mace irinta, to ita kaɗai ce a nan. Ina fata an gane. Saboda haka an bata nisifi. Shi wannan sai a bashi sudusi.
Saboda me? Ya ce wujudul far, daga lokacin da aka samu far'i sai a bashi sudusi. Kaga ya cika wannan sharadi na farko. Sa'annan nan kuma ya ce adamu wujud abba adna, rashin samuwar uba da yafi kusanci zuwa ga mamaci. Ina fata an gane, babu wani uba wato abin nan da yafi kusanci zuwa ga mamacin a cikin matsalar da ke gaban mu. Yanzu misali, menene ya zama mu gane wato uba mafi kusanci zuwa ga mamaci? Da sai mu ce mutum ya rasu ya bar wato ‘yarsa, sai ya bar ubansa, sai ya bar uban uba. Kaga a nan yanzu wato abin nan magana muke akan shi wannan, magana muke akan shi wannan. Yanzu a cikin wannan mas'ala, ita ‘ya sai a bata nisifi, uba sai a bashi wato abin nan sudusi. Ina fata an gane, saboda samuwar ‘ya sai a bashi sudusi. An bashi sudusi, shi wannan fa sai mu ce baya gadon komai, saboda me? An samu uba da ya fi kusanci zuwa ga mamaci sama da shi. Ai dama shi wannan a sanadiyar wa ya san mamacin nan? Mu ɗauka mamacin ke ga a sanadiyar wa wato uban uba ya san mamaci? A sanadiyar uba, a sanadiyar wato wannan uba shi ya san wato abin nan, a sanadiyar uba, a sanadiyar uba shi ya san mamaci. To saboda haka idan uba na nan shi ba zai gaji komai ba. Idan uba na nan ba zai gaji komai ba. Ina fata an gane. Na'am. To abin nan kamar wato uwa ne mutum za mu zo a kanta, ba za mu sauri ba. A sanadiyar uba shi kakan ya san wato mamacin, saboda haka tun da shi yana nan wannan ba zai gaji komai ba. To haka kuma yanzu misali da za a kaddara mutum ne ya rasu ya bar wato ‘yarsa, sai ya bar uban uba, sai ya bar uban uban uba. Kaga ita wannan sai a bata sudusi, shi wannan sai a bashi, ita wannan za a bata nisifi, shi wannan sai a bashi sudusi. Wannan baya gadon komai, saboda me? Wannan ya fi kusanci zuwa ga mamaci a kansa. To kaga a nan a wannan misali shi uban uba kakan ya cika sharadi, shi yasa aka bashi sudusi. A nan kuma ya cika sharadi, shi yasa aka bashi sudusi. Sharadin shine wato abin nan samuwar wato far'i, ga far'i a nan. Sharadi na biyu, rashin uba da ya fi kusanci zuwa ga mamaci a kansa. Saboda haka ya cika wa'innan sharuɗa gaba ɗaya, sai aka bashi sudusi, ita wannan ma aka bata wato nisifi. Ina fata an gane. To idan muka zo akan allo misali, abun nan akan allo mu ce mutum ne ya rasu ya bar ‘yarsa, sai ya bar uba, wato uban uba. Ita wannan tana da nisifi, shi wannan yana da sudusi. Sai dai a wannan rabo wato kaga muna da sudusi, muna da nisifi, babban lamba da ƙaramin lamba. Wato a nan babu wato lambobi makamanta juna. Mun tashi daga wannan, mu zo akan babba da ƙarama. Akwai babba da ƙarama, ita babbar takan kasu akan ƙarama ba tare da an samu wato abin da ake cewa ƙasar ba. Sai mu ɗauki hukunci, sai aka ce a ɗauki babban lamba. An zana babban lamba a nan. Sau nawa akan samu biyu a cikin shida? Sau uku. Sau nawa akan samu shida a cikin shida? Sau ɗaya. Wato ɗaya a ƙara uku sun tashi nawa? Huɗu. Wato shida idan aka cire huɗu shi ya saura nawa? Shi ya saura biyu. Wannan ƙwaya biyu kuma da ya saura, sai ka sake dawowa a wurin uba ka ce wato a ƙara masa ƙwaya biyu. Ina fata an gane. Kenan ta ɗauki rabin dukiya, sai shi kuma aka bashi sudusi, aka ƙara mai sauran abun da ya saura wato ta hanyar raddi. Ina fata an gane. To yanzu idan muka zo, kaga nan wato ya ce ƙwaya ɗaya. Idan muka zo wato mutum ya rasu ya bar wato ‘yarsa ƙwaya ɗaya, ga ta biyu a nan, sai ya bar uban uba, sai ya bar uban uba. Su waɗannan yaran mata za a ba su faralinsu, shi ne sulusani.
Kaso biyu a cikin uku. Shi uban uba za a ba shi sudusi, saboda a nan magana dama muke yi akan sudusi, akan shi uban uba. Don me yasa muka ba shi sudusi? Saboda yana tare da far'i, saboda yana tare da far'i. Kuma sharadi na biyu, babu wato uba da ya fi kusanci zuwa ga mamaci a kansa, adam wujud ab adna. Yanzu misali muna da lamba shida da lamba uku. Lambobi ne makamanta juna? Sai mu ce a'a. Lambobi ne wato masu shigan juna, wato babba da ƙarama, babba takan kasu akan ƙarama ba tare da an samu kasar ba? Sai mu ce eh. Yanzu menene hukuncin? Sai a ɗauki babban lamba. Mun ɗauki babban lamba. Sau nawa akan samu uku a cikin shida? So biyu. A ƙara biyu a tashi nawa? Hudu. Ita wannan sai ta ɗauki biyu, ita wannan ma sai ta ɗauki biyu. Sau nawa akan samu shida a cikin shida? So ɗaya. Da anan shi ka zana wato abun nan ƙwaya ɗaya. Yanzu ɗaya a ƙara huɗu sun tashi nawa? Ɗaya a ƙara huɗu sun tashi biyar. Wato shida a cire biyar, shi sauran nawa? Ƙwaya ɗaya. Ƙwaya ɗayan nan sai ka sake dawowa ka ƙara wa shi kaka. Kenan ya anshi faralinsa, sauran ragowar dukiya kuma ta hanyar wato abin nan ta'asibi sai aka bashi. A nan misali da farko nake ce ta hanyar abin nan raddi, wato ta hanyar ta'asibi, saboda abin nan uba baya gada ta hanyar wato abin nan raddi, wa inna ma hanyar ta'asibi ne. Na'am, khata lisan. Mu sake dawowa abin nan akan misali na gaba. Yanzu waɗannan yaran mata ne. Mu zo zuwa ga na ƙasa da su. Yanzu misali idan muka ce mutum ya rasu ya bar wato ‘yar ɗa jikanya, ya bar uban uba, ita wannan akan ba ta nisifi saboda tana daga cikin magadan nisifi. Saboda magadan nisifi, kamar yadda muka bayani a baya, mutane ne guda biyar: mijin aure da ‘ya da ‘yar ɗa, ita wannan, sai ‘yar uwa shaƙiƙiya, sai kuma ‘yar uwa li'abbi. An ba ta wato nisifi. Shi wannan sai a bashi sudusi saboda kasancewansa tare da far'i, ita wato mace, saboda kasancewansa tare da far'i mace. Kuma wannan far'i daraja ta biyu kenan, sauka na farko, ina fata an gane. Kuma saboda rashin samuwar wato uba da ya fi kusanci zuwa ga mamaci a kansa, shi yasa aka bashi wato sudusi. Yanzu anan sai mu ce wato asalin mas'alan wato shida ne, saboda muna da biyu da shida, babban lamba da ƙaramar lamba. Ita babban lamba takan kasu akan ƙaramar lamba ba tare da an samu kasir ba. A nan wato sai mu ɗauki babban lamba mu yi watsi da ƙaramar lamba. So nawa akan samu wato biyu a cikin shida? So uku, an bata guda uku. So nawa akan samu ɗaya a cikin shida? So ɗaya, sai ya saura ƙwaya biyu, sai mu ƙara masa ta hanyar ta'asibi. Ƙwaya nawa? Ƙwaya biyu. Yanzu misali, wayannan misalai da muka kawo misalai ne da aka samu uban uba ya cike sharuɗa amma yana tare da far'i mace. Zan kawo misalai na uban uba tare da far'i ɗa namiji. Yanzu misali, mutum ya rasu sai ya bar uban uba, uban ubansa, sai ya bar wato ɗansa. A wannan misali, uban uba za a bashi sudusi, shi wannan ɗa far'i sai a bashi wato sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafsi. Don me aka baiwa uba wato sudusi? Saboda yana tare da ɗa, ina fata an gane, saboda yana tare da ɗa wanda wato shine far'i, yana tasiri a kansa, shi aka bashi wannan. To shi wannan far'i, in duk daga lokacin da kaka wato uban uba ya kasance tare da shi, babu wani ragowar dukiya da zai saura, saboda shi yana gadar sauran ragowar ne. Ita wannan kuma faralinta take ɗauka. A nan misali sai mu ce wato mas'alan tana akan shida, wato ɗaya shida akan samu so ɗaya, akan samu shida a cikin shida so ɗaya, shi sauran ƙwaya biyar, ƙwaya biyar shi a mallaka masa gaba ɗaya.
Saboda mai shi da zaman jira yake yi uban uba ya ɗauki kasonsa, in ya ɗauki sauran shi ya tattara. Saboda haka daga lokacin da shi kaka, uban uba ko uban uban uba ya kasance tare da wato far'i maza, babu ragowar dukiya da za su saura ballantana a mallaka masa. Kaga a wannan misali an samu ragowar dukiya ƙwaya biyu aka mallaka masa ta hanyar ta'asibi. A nan kuma an samu ragowar dukiya wato ƙwaya ɗaya aka mallaka masa ta hanyar ta'asibi. Kenan a cikin wannan mas'ala ya gadi ta hanyar farali, ya kuma sake gada ta hanyar ta'asibi. A nan kuma wato haka nan ne, ya gadi wato faralinsa gashi ƙwaya ɗaya, aka kuma ƙara masa ta hanyar ta'asibi ƙwaya ɗaya. A nan ma haka ne, faralinsa ƙwaya ɗaya ne, sai ya sake kwasar sauran ragowar dukiyar ta hanyar ta'asibi ƙwaya biyu. To amma saboda kasancewan wato abin shi kaka uban uba tare da yara mata ne aka samu haka ɗin, saboda kasancewansa tare da wato mata, saboda kasancewansa tare da mata. Amma daga lokacin da ya kasance tare da ɗa namiji kamar yadda muka gani a nan, babu sauran ragowar dukiya da zai saura, saboda su yara maza sauran ragowar gaba ɗaya ma suke kwasa. Ina fata an gane. Yanzu misali abin nan uban uba da kuma wato ɗan ɗa. A wannan misali shi uban uba sai a bashi sudusi, ɗan ɗa sai a bashi sauran ragowar dukiya ta hanyar ta'asibi. Sai mu zana shida, ƙwaya ɗaya, biyar a nan nashi shi kaɗai. Misali na gaba, mutum ya rasu ya bar uban uba, sai kuma ya bar ɗa wato ya bar ‘ya'ya ƙwaya biyu. Ya bar wato ɗa a nan, wato adadinsu mu ɗauka ƙwaya biyar. Ya bar yara ƙwaya biyar, sai ya bar jikoki su ma ƙwaya biyar. A wannan misali uban uba za a bashi sudusi saboda yana tare da far'i, yana tare da far'i ƙwaya 10. To daga cikin waɗannan far'i waɗanda suka fi kusanci zuwa ga mamaci su ne waɗannan ‘ya'ya. Ina fata an gane, wato jikoki suna ƙasa, sai a kwashe sauran ragowar dukiyar a baiwa ‘ya'ya ta'asiban bin nafsi. Waɗannan ba sa gadon komai. Suwa suka kore su daga gado? Su ne wato ‘ya'ya. Ina fata an gane. Yanzu kamar misali abin nan, kana tare da mahaifinka, shi kuma yana tare da mahaifinsa. Ma'ana mu ɗauka ga Muhammadu. Muhammad na da ɗa sunansa Mahmudu. Mahmud na da ɗa sunansa Ahmad. Ina fata an gane. Ga Muhammadu, ga Mahmudu, ga Ahmad. Wannan shine ɗa gawa ga Mahmudu. Mahmudu kuma ɗa yake ga Muhammadu. Kenan na kaka na sama, ga kaka a nan shine Muhammad, shine kaka, haka ne? Yanzu misali suna rayuwa, kwatsam rana ɗaya sai shi Muhammad ya faɗi ya rasu. Idan Muhammad ya rasu, Mahmudu zai gade shi, sai kuma wato Ahmad ya zo ya tsaya ya ce shi ma a bashi rabon shi. Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me? Shi Ahmad bai tashi sanin Muhammadu ba sai ta hanyar ubansa Mahmudu. To tun da shi uban na nan, shi Ahmad baya da gado. Ina fata an gane. Tun da ubansa na nan, shi wato abin nan, Ahmad baya da gado. Amma da uban baya nan ne, sai mu ce wato dukiyar, wato gaba ɗayar dukiyar za a baiwa Ahmad saboda shi ne magadi a yau, wato abin nan, zai gadi kakansa. Ina fata an gane. Da shi zai gadi kakan. Yanzu misali da za a kuma kawo wato abin nan ɗaya a ƙara tare da su. Yanzu misali A kawo ɗan Ahmad, sunan shi Hamad misali. Yanzu a wannan misali sai mu ce Muhammadu shine uban Mahmudu, Mahmudu shine uban Ahmad, Ahmad shine uban Hamad. Ana nan sai Mahmudu ya zama babu. Da ya rasu kawai sai wato shi wato abin nan Hamad ya taso ya zo kusa da Mahmudu, ya ce shi ma a bashi rabon shi. Amsan da kawai za a bashi, in shi mai hankali ne ya gane, sai a ce ubanka ma bai samu ba, ballantana kai. Amsan da za a bashi kenan kawai sai ya fahimci, saboda shi uban ya san tunda ubansa shi yana nan baya da gado. To sai shi wannan ya taso ya zo tsaya ce shi ma yana jiran rabon shi, shi a ce da shi ubanka ma da yake Ahmad bai samu ba, ballantana kai. Ina fata an gane. To shine a wannan abin nan tsarin rabo, kamar misali a nan wato an samu uba abin nan, an samu wato abin nan uban uba da kuma wa da wato abin nan ɗa da jika. To shi wannan shi zai gada, wannan ba zai gadi kowa ba, wannan za a bashi wato sudusi. Ina fata an gane. Duka duka da haka muka zo ƙarshen wato abin nan gado na shi uban uba kaka. Yanzu kai tsaye za mu zo akan uwar uwa. Za mu zo akan uwar uwa, ga ta a nan. Yanzu misali mun karanci wannan, mun karanci wato abin nan uba, mun karanci uwa, mun karanci uban uba, za mu karanci uwar uwa. Ita ce lamba ta huɗu. A nan muna da Ummul um, jadda. Ko a nan mukan iya kawo wato abin nan jadda, saboda kaka mace suna nan iri daban-daban. Jadda. Wa tarithu as-sudusu bi shart. Sharadi na farko, sharadi na biyu, sharadi na farko wato samuwar wato abin nan far'i. Ita abin nan jadda, abin nan samuwar far'i. Sannan sharadi na biyu, rashin uwa. Sharadi na biyu, rashin uwa.
Sharati na biyu, sharati na farko shine rashin wato uwa. Sharati na biyu wato rashin kaka da tafi kusanci, rashin kaka da tafi kusanci. To akwai babi da zai zo da za mu yi magana akan wato abin nan ita kaka mace. Kaka mace abin nan suna nan kaso kamar haka. Akwai kaka mace wadda ita ce Ummul um. Akwai kaka mace wadda wato ita ce Ummul ab. Ina fata an gane. Ummul um, uwar uwa, ma'ana mahaifiyanka, ita ma ɗin mahaifiyanta ita ce Ummul um, kaka mace. Haka kuma mahaifinka shi ma yana da uwa, uwarsa ita ma sunanta kaka. Ina fata an gane. To za mu zo nan gaba, kaga waɗannan kakanni guda biyu bittifaqil a'imma al-arba magada ne. Imam Malik da Imam Ahmad da Shafi'i da Abu Hanifa dukkansu baki ɗaya sun yi tarayya akan cewa waɗannan kakanni guda biyu babu abin da ke hana su cin gado. Uwar uwa da uwar uba. Ina fata an gane, ba a hana su cin gado. Wato a wurin Malikiya, ita wannan dama Malikiya ba waɗanda suka sani daga cikin kakanni magada sai uwar uwa da uwar uba. Amma idan ka taso daga abin nan Malikiya ka zo wurin Hanabila, sai su suka ƙara wata kakar daban, suka ce haka kuma uwar uban uba, uwar uban uba, ga ubanka nan misali, abin nan, ga ubanka, shi ma ɗin ubansa, ina fata an gane, uwar uban uba, ubanka da ubansa, a nan uwar uba, ubanka, yanzu mu ɗauka a nan, yanzu misali mu ɗauko Muhammad ɗin nan mu sake dawowa, Muhammad da Mahmud da kuma Ahmad. Yanzu misali Muhammad shine uba, uwarsa, mu kawo uwar a nan, uwarsa. Shi Ahmad, Mahmud shi ma yana da uwa, Ahmad shi ma yana da uwa, ina fata an gane. Yanzu misali idan abin nan uba na farko da kake magana, mana mahaifinka gaba ɗaya, kace ga uwarsa, ya sunanta? Ita ce uwar uba a nan, Ummul ab, ina fata an gane. To ita ne muka ce malamai sun ittifaki akan cewa tana da gado. Ya rage abin nan wannan, yanzu misali shi ma ga ubansa nan, Mahmudu ga abin nan, Muhammad ga ubansa nan. Yanzu shi wannan uba, yanzu ya za ka kira shi ka ce uban uba, haka ne? Uban uba shi ma yana da uwa. To uwarsa wato Hanabila kawai ke bata gado. Hanabila wato da kuma Shafi'iyya da Hanafiya, amma Malikiya ba sa gadar da ita. Ita ce um Abul ab, uwar uban uba. Yanzu kai mai magana ga ka a nan misali, ga ka a nan, kai ke magana, ka ce ga ubanka, shi ma ɗin ga ubansa, shi ma ɗin ga ubansa. Ina fata an gane. Yanzu muna magana akan uwar wannan uba, wannan kaka. Sai mu ce, ka ce Abin nan, kana magana ka ce uwar uban ubana, ina fata an gane. Ai wannan uban ubanka kenan. To uwarsa, uwar uban uba, ita wannan wato imamai guda uku ɗin nan suke gadar da abin da suke gadar da ita, wato abin nan Hanabila da kuma Shafi'iyya da kuma Hanafiya. Yanzu idan ka zo akan ita wannan, su Hanabila ba sa gadar da ita. Yanzu misali, ita wace ce wagga? Wato uwar uban uban uba, ita ke ga a nan. Ina fata an gane. Waɗannan kakanni ne amma ba iri ɗaya ba, darajojinsu daban-daban ne. Ina fata an gane, darajojinsu daban-daban ne. Ita uwar uwa, ma'ana uwarka, wato mahaifiyar uwarka, uwar uba mahaifiyar ubanka, uwar uban uba mahaifiyar kakanka namiji. Nan uwar kakan kakanka. Ina fata an gane. To dukkansu baki ɗaya akan ce da su kaka. Dukkansu baki ɗaya akan ce da su kaka. Sai dai idan ka zo ana bukatan tantancewa. Kaga a nan dalilin da yasa na sa abin nan kaka a nan, saboda wato ita wannan ta shiga a ciki, ita wannan ma ta shiga a ciki. Ai ita wannan ɓangaren uwa take, ita wannan kuma ɓangaren uba take. Yanzu tambaya a nan, ko da yake ba lokacinsa ba ne, su waɗannan guda biyu, uwar uwa da uwar uba, wato wa tafi ƙarfi? Uwar uba. Ba haka ba ne. A tsarin rabon gado, uwar uwa ta fi wato abin nan uwar uba ƙarfi. Ita uwar wato abin nan uwar abin nan uwa ta fi uwar uba ƙarfi. Shi yasa wasu malamai ke cewa ita wannan uwar uba, ko da ta fi kusanci da mamaci, ba ta da ikon abin nan kada ita wannan. Yanzu misali, idan na ɗauko uwar uwa, uwar uba, sai mu ce darajar su ɗaya. Ina fata an gane. Idan aka zo rabon gado, yanzu misali mutum ya rasu ya bar uwar uwa, ya bar uwar uba, ya za a yi wannan rabo? Sai mu ce za a ba su sudusi ne su yi raba daidai. Za a ba su sudusi su yi raba daidai. Amma yanzu misali da mutum ya rasu sai ya bar, da ya rasu sai ya bar uwar uba, ummul ab, sai ya bar uwar sai ya bar uwar uwar uwa. Ina kaka take a nan? Ita ke ga. Ita wannan ma kaka ce. Ita wannan, ita ma ɗin kaka ce, amma ta rasu. Kenan abin da nake nufi, wadda muke magana a kanta ita ce wannan. Ina fata an gane. Yanzu daga cikinsu wa ya fi kusanci zuwa ga mamaci? Ta farko ta fi kusanci, saboda idan ka kalli tsarin ɗaya, biyu, nan kuma ɗaya, biyu, uku, ita wannan ta fi kusanci zuwa ga mamaci akan wannan. To amma kasancewar ita wagga uwar uba, wasu daga cikin abin nan a'imma suna ganin cewa ba za ta kore wagga ba, duk da kasancewanta ni wato abin nan mafi nisa, amma saboda ƙarfin da take da shi, kasancewa ta uwar uwa, uwar uwar uwa, wato abin nan ba za ta iya kore ta ba. Ina fata an gane. Amma yanzu misali da za ka kawo akasin haka, da za ka kawo akasin haka, ka ce misali uwar uwa, mutum ya rasu ya bar uwar uwa, sai ya bar uwar uban uba. Kaga a nan misali ɗaya, biyu, daraja ta farko, daraja ta biyu. Ita wannan fa daraja ta farko, ta biyu, ta uku. Ina fata an gane. A nan wace ce kaka a nan? Ita abin nan ga kaka a nan, ita ma wannan ita ce kaka. To a nan wato qaulan wahidan, malaman gaba ɗaya, a'imman gaba ɗaya sun ɗauka ita wannan ba ta da gado saboda tana nisa. Alhali ko iri ɗaya ne.
Wato an akasa ne, mun juya ne muka mai da ita wannan ita ce wato abin da mafi kusanci, ita wannan ita ce mafi nisa. Ina fata an gane. A nan sai suka ce wato qaulan wahidan ita wannan za ta gadi, in ya so wannan za ta faɗi. A nan kuma sai suka ce wato sashe daga cikin suka ce wannan za ta gada, ita wannan za ta faɗi. Sashe kuma daga cikin suka ce har abada wato za a haɗa su, saboda ita wannan ba ta da ƙarfin tunkuɗe ita uwar uwar uwa. Na'am. A yanzu abin nan za mu tashi zuwa ga abin nan misalai akan wato abin ita kaka. Akwai lokaci? Ta yi. To, mutum ya rasu sai ya bar wato abin nan uwar uwa, ya bar kaka, ko mu ɗauka ya bar wato abin nan matarsa, sai ya bar uwar uwa, Ummul um. A wannan misali sai mu ce ita wato matar tana da rubu'i, uwar uwa za a bata sudusi. Don me yasa aka bata sudusi? Saboda ta cike sharuɗa. Sharaɗi na farko wato abin nan babu uwa a cikin mas'ala. Ina fata an gane, babu uwa, sai sa aka bata wato sudusi abin nan a cikin wannan mas'ala. Wato a nan asalin wannan mas'ala sai mu ce min ithna ashar. Dalili, saboda muna da wato lambobi guda biyu, babbar lamba da ƙaramar lamba. Ita babbar lamba ba ta kasuwa akan ƙaramar, ba ta iya kasuwa ba tare da an samu ragowa ba. Haka ne, kuma mun ce babu kariya. To saboda haka tunda ba ta kasuwa, amma akwai wata lamba na daban da dukkan su biyun suke tarayya, suke kasuwa akan wannan lamba. Yanzu misali, idan na ɗauko huɗu na kawo shida a nan, dukkan su baki ɗaya sun yadda da lamba biyu, wato sun yadda za su kasu akan lamba biyu. Yanzu sau nawa akan samu biyu a cikin huɗu? Sau nawa akan samu biyu a cikin shida? Sau uku. Yanzu kaga wannan shi ne abin da malamai ke cewa alwifqu. Yanzu kamin ka san abin da zaka zana a nan, sai ka ɗauki, kaga wannan shine wufiki na lamba huɗu, wannan kuma shine wufiki na lamba shida. Yanzu sai ka ɗauki wufikin ɗaya ka buga akan kamilin ɗaya, ma'ana darbu wifqi ahadihima fi kamilil akhar. Wannan sai mu buga shi akan wannan, wannan sai mu buga shi akan wannan. Duk abin da zaka samu lamba iri ɗaya ne. Yanzu misali, biyu aka buga gida shida, nawa zaka samu? 12. Uku aka buga gida huɗu, nawa zaka samu? 12. Ina fata an gane. Kenan abin nan asal mas'ala min 12. Yanzu sau nawa akan samu huɗu a cikin abin nan 12? Sau uku. Sau nawa akan samu shida a cikin 12? Sau biyu. Yanzu mu ce abin nan muƙaddara akwai wato abin nan kaka da aka bari, wato kaka da aka bari namiji, akwai kaka da aka bari, ko mu ɗauka akwai baffa da aka bari a nan, sai mu ce za mu ba shi sauran ragowar dukiya. Yanzu misali, biyu idan aka ƙara uku ya tashi nawa? Biyar. 12 aka cire biyar, shi sauran nawa? Bakwai. Sai a ba wato shi wannan. Ina fata an gane, sai a ba shi wannan. Yanzu wato wannan misali kenan na farko. Misali na biyu, misalin farko mun buga ne akan uwar uwa. Mun buga wannan misali ne akan uwar uwa. Za mu sake dawowa mu ba da misali, wato mutum ya rasu ya bar, mace ta rasu ta bar mijinta, sai ta bar uwar uba, ita ma sunanta kaka, ta bar uwar uba. A wannan misali, mijin aure yana da nisfi saboda babu far'i a cikin mas'ala. Ita uwar uba za a bata sudusi, za a bata sudusi. Sai aka samu wato ɗan uwa shaƙiƙi, in akwai sauran ragowar dukiya sai a bashi. Yanzu muna da lamba babba da ƙarama, ita babban takan kasu akan ƙarama, sai mu ɗauki babba mu yi watsi da ƙaramar.
Sau nawa akan samu biyu a cikin shida? So uku. So nawa akan samu shida a cikin shida? So ɗaya. Huɗu ko shida, idan aka cire huɗu, shi saura nawa? Biyu, shi a ba wannan. Kaga a nan wato mun buga misali akan wato abin nan, uwar uwa ga ta a nan, sai uwar uba. Ina fata an gane. Sauran ragowar dukiyar a nan aka baiwa baffa, sauran ragowar dukiya a nan aka baiwa ɗan uwa, wato abin nan, ɗan uwa shaƙiƙi. Misali na gaba. Misali na gaba, mutum ya rasu sai ya bar uwar uwa, sai ya bar, aha, uwar uwa, sai ya bar uwar uba, sai ya bar ɗan uwansa li'abbi. Kaga a wannan misali, ita abin nan uwar uwa da uwar uba, za a ba su sudusi ne su biyun. Za a ba su sudusi su biyun nan. In ya so sauran ragowar dukiya sai a baiwa wato ɗan uwa abin nan ɗan uwar uba. Yanzu misali shida, so nawa akan samu shida a cikin shida? So ɗaya, sai a ba su ƙwaya ɗayan nan, za su raba raba daidai, sai sauran ƙwara biyar sai a baiwa wato abin nan ɗan uwa li'abbi. Ina fata an gane. Misali na gaba. Har ila yau cikin bayanin wato gadon kaka, mutum ya rasu, ya bar ɗan uwa li'ummi, sai ya bar wato ya bar uwar uban uba, uwar uban uba, sai ya bar ɗan baffansa. Ya bar ɗan uwa li'ummi, ya kuma bar wato uwar uban uba, sunanta kaka. Ma'ana ga ubansa, ga kakansa, to uwar wannan kaka, uwar shi wannan kaka namiji, ita ma sunanta kaka. Ina fata an gane, dama magana muke yi, kamar yadda na ja layi a nan, magana muke yi akan kaka mace, magana muke yi akan kaka mace, ga ta a nan wuri. Yanzu a wannan misali, ɗan uwa li'ummi za a bashi sudusi saboda ƙwaya ɗaya ne, kamar yadda za mu zo a kai, shi ma yana daga cikin magadan sudusi, ga shi a nan wuri. Sai wato uwar uban uba sai a bata sudusi ga waɗanda suke gadar da ita. Ai na yi bayani a baya cewa Malikiya ba sa gadar da ita. Yanzu sai ya bar ɗan baffa, sai a bashi sauran ragowar dukiya. Yanzu a nan misali, madalla, muna da shida da shida. Wannan shi ake nufi da tamasuli, wato lambobi biyu makamanta juna. A wannan misali sai ka ɗauki ɗaya kawai ka kawo a nan ka huta. Ina fata an gane. So nawa aka samu shida a cikin shida? So ɗaya. Shida a cikin shida, so ɗaya. Sai sauran nawa? Sai sauran ƙwaya huɗu, sai a bai wannan. Kaga ita wato abin nan, uwar uban uba an bata wato abin nan sudusi gadonta na farali. Ina fata an gane. Sai misali na gaba. Yanzu da mutum zai rasu bai bar kowa ba, sai ya bar Ya bar matansa, sai uwar uwa, sai uwar uba. A wannan misali, ita matar za a bata rubu'i, saboda babu far'i da tattare da ita, ballantana wannan far'i ya kai ta zuwa ga sumuni. Su waɗannan kakanni guda biyu, uwar uwa da uwar uba, sai a ba su wato abin nan sudusi, sai a ba su sudusi. A yanzu misali muna da lamba 4 da lamba 6, kamar yadda muka samu a ina muka samu wannan, kamar yadda muka samu a nan, wato asalin mas'ala min 12. Yanzu sau nawa akan samu huɗu a cikin 12? So uku. So nawa akan samu shida a cikin 12? So biyu, haka ne? Yanzu sai ka zana ƙwaya biyun nan za su yi raba daidai. Yanzu akwai abin da ke saura. Ga 12, idan aka cire ƙwara biyar, sai saura nawa? Bakwai. To ƙwara biyar, bakwai ɗin nan, kaga a nan an samu asibi, sai aka ba shi sauran ragowar bakwai. Nan babu asibi, su kawai ne. Gawa za a baiwa abin nan wannan ƙwara abin nan bakwai? Gawa za a ba? Sai a ce a baiwa su kakanni, sai a ƙara musu ta hanyar raddi, a ƙara musu bakwai ɗin nan ta hanyar raddi. Ina fata an gane, saboda suna daga cikin man yuraddu alaihinna, waɗanda ake sake maido musu sauran raguwar kuɗi da ya saura, sauran raguwar gado da ya saura ta hanyar raddi. Ina fata an gane. Kaga a nan wato akwai asibi, shi aka bashi. Dama yana daga cikin sharadi na wato samuwar raddi a yi rashin wato asibi, saboda idan asibi na nan, kwashewa shi, babu wani abun da zai saura, ballantana a ce za a ba wani. To amma a nan wato abin nan, idan aka yi rashin asibi, an samu abun da zai saura. Ga abu ya saura nan kwara bakwai, yanzu sai a kalli wato suwa da wa suka rage a nan. Sai aka dibi aka ga wato matar aure ne, wato abin nan akwai khilafin malamai, sabanin malamai akan matan aure da mijin aure, wato akan ba su wato sauran raguwar dukiya ta hanyar raddi ko ba a ba su. Sashe daga cikin malamai, wato su ne jumhurin malamai, mafi yawa yawan malamai sun je zuwa ga cewa wato la yuraddu ala ahadi zawjayn, ba a raddi ga wato abin nan ma'aurata, ba a raddi ga ma'aurata. Ashe kenan in dai ba a raddi ga ma'aurata, wato sauran ragowar dukiyan sai a baiwa wannan. Amma wannan mas'ala akwai yanda ake wato abin nan mas'alatul radd, akwai wato tsarin rabon gado ta hanyar raddi. Ina fata an gane. Yanzu mu bayani dai muke saboda mutum ya gane cewa wato abin nan an ba su biyu faralin su, aka ƙara musu kuma bakwai. Ina fata an gane, wato su biyun nan. Da haka abin da muka zo abin nan ƙarshen karatunmu, abin da muka karanci na daidai Allah karɓa mana, ya sanya mana mizani, sai kuma wato zama na gaba za mu ɗora a inda muka kwan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.